Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubair ce ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa kawo yanzu shugaba Donald Trump ya ƙi ya bayyana ko Amurka za ta kai wa Iran hari. A Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin hukumomin tsaron ƙasar su gaggauta shawo kan matsalar tsaron da ake fuskanta a jihar Benue.
I will want us to create this leadership committee now.
Ina son mu samar da kwamitin shugabanni a nan da za mu riƙa haɗuwa a Abuja don lalubo hanyar samun zaman lafiya. Ku kuma 'yan sanda dole ne ku zage dantse wajen samun bayanan sirri.
Har ila yau a Najeriya, mutum akalla 20 ne aka kashe a hare-haren da 'yan bindiga suka kai wa garuruwa fiye da 12 a ƙaramar hukumar Zuru ta jihar Kebbi.
Akwai Goro, a sun kashe mutum shida wurin, akwai Zika, akwai Safety Eagle, akwai Tadurga. Don wanga ne aka shigo aka wuto Tadurga aka ci wayannan garuruwan da na lissafa maka 12.
To za mu kuma je Ghana, inda kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar ya dakatar da bayar da wuta ga wasu wato hukumomin gwamnati. Amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniya.
Shugaba Trump ya ƙi ya bayyana ko Amurka za ta shiga wannan yaƙi ko kuma za ta yi ƙoƙarin ganin an yi sulhu ne yayin da aka shiga rana ta huɗu jere ana lugudan wuta. A tsokacin baya-bayanan shugaba Trump ya ce watakila ya shiga, watakila kuma ba zai shiga ba. Ya ikirarin cewa Iran na son ya bata dama ta zo fadarsa ta White House a tattauna, amma ya ƙi yarda. A cewar sa tuntuni aka bata dama, ya kamata ta nemi hakan, amma kuma sai yanzu da ƙarfinta ya ƙare lokaci ya ƙure. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗin cewa Iran za ta mayar da mummunan martani idan Amurka ta ɗauki matakin soji kan ƙasarsa. Ya ce mutane masu hikima waɗanda suka san Iran da mutanenta da tarihinta sun san cewa mu Iraniyawa ba ma tsoron barazana, kuma ba mutane bane da zamu miƙa wuya. Jiragen yaƙin Isra'ila na ci gaba da ruwan bama-bamai a sassan Iran. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce a wannan karan suna kai hare-hare ne da ƙarfinsu kan cibiyoyin nukiliyar Iran, inda ake tattara makamai masu linzami da sansanonin sojoji da gine-ginen gwamnatoci. Ministan tsaron na cewa an lalata hedikwatar tsaron cikin gida da ke Tehran. Mutane da dama na tserewa daga birnin Tehran. Sai dai wakilin BBC ya ce idan Isra'ila bata samu taimako ba nan gaba kaɗan daga Amurka, to za ta shiga cikin yanayi na barazana. Kotun Ƙoli a Amurka ta jaddada hukuncin haramcin da kotu ta yi a Tennessee kan masu zuwa ana sauya masa halitta, musamman 'yan ƙasa da shekaru 18. A wani hukunci mai yiwuwa zai zama irinsa na farko a faɗin Amurka. Kotun da masu ra'ayin mazan jiya suka yi wa rinjaye ta yi hukuncin cewar dokar da take iyakance damar wa mutum aikin sauya sinadarin jinsi da amfani da magungunan hana balaga ba nuna babbanci ba ne kuma bai saba tsarin mulkin Amurka ba. Wani tsohon jami'in gwamnatin Biden ne shigar da kara, kuma kusan rabin jihohin Amurka suna da irin waɗannan dokoki na Tennessee. Wannan batu mai mahimmanci ne da ya ratsa ko ya tsaya a zukatan Amurkawa da dama. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan Shari'a a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya ajiye aikinsa kan zargin da ake masa na wawushe kusan dala miliyan 20 da aka ware domin aikin gina gidan yari. A wata sanarwa, Constant Mutumba ya ce bai ɗauko sisin kwaban gwamnati ba, kuma duk wannan shiri ne da ƙage irin na siyasa da ruwan da ke haddasawa. Ya kuma ikirarin cewa sau da dama yana tsallake rijiya da baya a yunkurin hallaka shi a hanyar tafiya wurin aiki a bara. A ranar Lahadi, 'yan majalisa suka jefa ƙuri'ar cire masa rigar kariya domin ya fuskanci shari'a. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci iyalan mutanen da aka hallaka a ƙazaman hare-haren da ake samu a jihar Benue, yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan karuwar rikicin ƙabilanci a sassan Najeriya. Alƙalma na nuna cewa mutane 200 aka kashe a hare-hare masu muni da suka hada da amfani da adda wajen daddatsa mutane da waɗanda aka ƙona da ransu a cikin gidajensu. Shugaba Tinubu ya sha suka sosai saboda gazawarsa wajen shawo kan rikicin ƙabilanci da sauran matsalolin tsaro da ke addaban sassan Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin wadda ta karanto mana labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka je a labaran duniyar, kawo yanzu shugaba Donald Trump ya ƙi ya bayyana ko Amurka za ta shiga yaƙin da Isra'ila take da Iran. Yayin da aka shiga rana ta shida a jere ƙasashen biyu na yi wa juna lugudan wuta. A kalamansa na baya-bayan nan, shugaba Trump ɗin ya yi iƙirarin cewa Iraniyawa suna son su zo fadar White House. Sai dai magana ce da Iran ɗin ta musanta. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
Isra'ila na ci gaba da kai wa Iran hare-hare ta sama ba tare da sassauci ba. Shugaba Trump ya bayyana a fili cewa yana ganin Tehran ba ta da damar katse hare-haren sama da Isra'ila ke kaiwa, inda ya buƙaci gwamnatin Iran ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba. Ya kuma nuna alamun cewa da yiwuwar Amurka za ta shiga wannan yaƙi kai tsaye, ganin yadda take ci gaba da jibge dakaru. Idan har Isra'ila na da burin lalata cibiyar sarrafa nukiliya da Iran ta gina a ƙarƙashin wani tsauni da ke Fordo, ɓangarori da yawa sun yi amanna cewa tana da buƙatar bama-baman tarwatsa ginin ƙarƙashin ƙasa da Amurka kaɗai ke da shi. Ɓangarori da yawa sun yi amannar cewa tana da buƙatar bama-baman tarwatsa ginin ƙarƙashin ƙasa da Amurka kaɗai ce ke da shi. Tsohon mai ba Trump shawara kan harkokin siyasa Steve Bannon ya ce shigar Amurka wannan yaƙi zai iya tarwatsa ƙawancen magoya bayan Trump da hana aiwatar da tsare-tsaren cikin gida da suka haɗa korar 'yanci rani da dama. Iran ta buƙaci mazauna birnin Haifa na Isra'ila su bar yankin, tana mai cewa akwai barazanar rasa rayuka. Haifa na cikin biranen da Iran ta kai wa hari a makon jiya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta daƙile mafi yawan hare-haren, amma makamai masu linzami sun dira a wasu wurare. A hannu guda kuma, ma'aikatar sadarwa ta Iran ta tabbatar da katsewar intanet a sassan ƙasar. A cikin sanarwar da ta fitar, ta zargi Isra'ila da satar amfanin layukan intanet na hukumar sadarwar ƙasar wajen kai hare-haren soji. Wannan na zuwa ne bayan wani kutsen intanet a bankin Sepa wanda ke da alaƙa da rundunar sojin Iran da wata ƙungiyar masu kai hari ta kwamfuta mai suna Predatory Sparrow ta ɗauki alhakin kaiwa. Ƙungiyar ta kuma ce ita ce ta kai hari kan dandalin Nobitex. Tana zargin cewa tana amfani da shi ne wajen kaucewa takunkuman ƙasashen yamma da tallafawa ayyukan ta'addanci. Jakadan Amurka a Isra'ila, Mike Huckabee, ya bayyana shirinsa na kwashe Amurkawa da ke son barin Isra'ila yayin da yaƙi tsakaninta da Iran ke ci gaba da ƙamari.
Rahoton Ahmed Kabo Idris kenan. To wannan rikici dai ya sa gwamnatin Najeriya ta sanar cewa ta kusa kammala shirye-shiryen gaggawa domin kwashe 'yan ƙasarta da suka makale a ƙasashen Isra'ila da Iran bayan rikicin ya ƙazanta tsakanin wato ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce jakadun ƙasar a Tel Aviv da Tehran na ci gaba da tuntuɓar 'yan ƙasar da rikicin ya ritsa da su tare da aikin tabbatar da cewa an kwashe su cikin aminci da kariya. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cikin sanarwar da ma'aikatar ta fitar, ta buƙaci 'yan Najeriya da ke zaune a Isra'ila da Iran da su bi dukkanin matakan tsaro da hukumomin ƙasashen suka shimfiɗa, sannan kuma su hanzarta tuntuɓar ofishin jakadancin Najeriya mafi kusa domin yin rajista da samun ƙarin shawarwari. Ma'aikatar ta yaba wa jajircewar ofisoshin jakadancin Najeriya a Isra'ila da Iran wajen tuntuɓar 'yan ƙasar a wannan lokaci mai cike da ƙalubale, tare da jaddada cewa kariyar lafiyar 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje na daga cikin manyan abubuwan da gwamnati ke baiwa muhimmanci. Sanarwar ta zo ne bayan hare-haren sama da Isra'ila ta kai a ranar Juma'a, inda ta hari wurare kimanin 100 a faɗin Iran, ciki har da cibiyoyin nukiliya da na soji, inda hare-haren suka hallaka manyan jami'an sojin Iran da dama. Sai dai Iran ɗin ta sha alwashin ci gaba da mayar da martani, wanda hakan ke ƙara fargabar ɓarkewar faɗa a yankin. A gefe guda kuma, gwamnatin Najeriya ta sake yin kira ga ɓangarorin biyu su tsagaita wuta tare da rungumar maslahar diflomasiyya. Najeriya ta kuma ƙara jaddada daɗaɗɗiyar goyon bayanta ga bin dokokin kare haƙƙin bil'adama na duniya da kuma kare fararen hula. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin rundunar sojin ƙasar su gaggauta shawo kan matsalar tsaron da aka fuskanta a jihar Benue da ke tsakiyar ƙasar. Yana magana ne yayin wata ziyara da ya kai jihar inda ya gana da shugabannin al'umma da kuma gwamnan jihar.
Ya nuna damuwa kan irin asarar rayukan da ake samu a baya-bayan nan a jihar ta Benue. Ga fassarar kalamansa.
The people of Benue, they deserve the peace. I've seen the people hospitalized.
Mutanen jihar Benue sun cancanci samun zaman lafiya. Na je na ga waɗanda ke kwance a gadon asibiti. Ina kira ga jama'a su bayar da gudunmawar jini don ceto rayukansu. Dole ne mu samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Na ji cewa batun fili na ɗaya daga cikin abin da ke faruwa. Muna da wadatacciyar ƙasar da za ta isa mu yi amfani da ita. Za mu canja wannan abu. A matsayinmu na 'yan Najeriya, uwa ɗaya uba ɗaya muke, kamar mutane ne a gida ɗaya, kowa da ɗakinsa. Ko da kuwa wane yare kake, ba zai yiwu a samu ci gaba ba tare da doka da oda ba.
We cannot do without one another. I will want us to create this leadership committee now.
Ina son mu samar da kwamitin shugabanni a nan da za mu riƙa haɗuwa a Abuja don lalubo hanyar samun zaman lafiya, kuma a shirye nake in yi duk mai yiwuwa don cimma wannan buri. Kuma ina son a sa dukkan shugabannin al'umma a cikinsa. Ku kuma 'yan sanda, dole ne ku zage dantse wajen samun bayanan sirri. Ta ya za a ce ba a kama koda mutum guda irin wannan na faruwa ba? Abin da nake sa ran a yi kenan. Hafsan tsaro Christopher, dole ne ka sanya ido a gano waɗannan mutanen a ɗauki matakin da ya kamata. Kuma hukumar tattara bayanan sirri na NIA da DSS, ku riƙa tattara ƙwararan bayanan sirri domin a gama da waɗannan mutanen. A tabbatar wannan bata sake faruwa ba.
Let's get those criminals. Let's get them out. This will not occur again. Thank you very much. Thank you.
A gaida Imam Sale da fassarar kalaman shugaba Bola Ahmed Tinubu. To idan muka je Ghana, kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar ya dakatar da bayar da wuta ga hukumomin gwamnatin ƙasar masu yawa saboda gazawarsu wajen biyan kuɗin wutar lantarkin da ake bin su da ya kai miliyoyin dala. Kamfanin samar da wutar ya ce ya ɗauki matakin ne sakamakon yadda hukumomin gwamnatin suka yi biris da kiraye-kirayen da ya yi musu na biyan kuɗin wutar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Kamfanin samar da wutar lantarki na Ghana ECG ya ce ya katse wutar hukumar samar da ruwan sha ta ƙasar da ke Accra saboda gaza biyan bashin da yake bin sa na dala miliyan 96 da kuma hukumar gidan talabijin na ƙasar da shi ma ke bin sa dala 305,000. Sakamakon yadda suka gaza bin tsarin jadawalin biyan kuɗin wutar lantarkin da kamfanin ke bin su. Mukaddashin janar manaja na kamfanin samar da wutar lantarkin na Ghana ECG, Ishmael Tet Oku, ya ce babu sani ba sabo a matakin da suka ɗauka, sun jima da bayar da notis ga dukkan waɗanda lamarin ya shafa. Haka kuma ya ce suna sanar da yadda katse wutar waɗannan wurare zai shafi rayuwar al'ummar ƙasar, inda suka ba al'ummar ƙasar haƙuri, suka ce amma ba za su iya zuba ido ba wasu su ci gaba da samun wutar lantarki kyauta yayin da kuma hukumar ke fama da matsalolin kuɗi. Kamfanin na ECG ya bai hukumar samar da ruwan sha ta Ghana sa'o'i 48 da su biya su kuɗin wutar ko kuma su dakatar da bayar da wuta da tashar injinan tunkuɗa ruwa na tsawon lokaci, wanda suka ce kuma hakan ka iya shafar rarraba ruwan shan da suke yi ga 'yan ƙasar. Hakan dai na zuwa ne yayin da ake aiki a matatar ruwa ta Waija da ke baiwa kashi 80 cikin 100 na al'ummar babban birnin ƙasar ruwa, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ruwa a birnin, musamman yankuna fiye da 30 da ke yammacin Accra. 'Yan kasuwanni da suka dogara da ruwa da hukumar ruwan ke bayarwa na fuskantar barazanar rashin ciniki sakamakon barazanar ƙarancin ruwan da za a ƙara fuskanta. Shugabannin kamfanin na samar da wutar na ECG na Ghana sun ce sun matsa ne wajen ganin an biya su kuɗin wutar ne sakamakon yunkurin da suke yi don magance irin asara da kuma giɓin da suke fama da shi a ɓangaren kuɗaɗe, wanda hakan ke shafar aikin da suke yi na rarraba wutar lantarki ga 'yan Ghana yadda ya kamata.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Ghana da kuma agogon GMT, wato ƙarfe 9 saura minti 16 kenan a Najeriya da jamhuriyar Nijar. Raliya Zubairu take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya leƙa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Tunan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wato wasanni, amma yanzu bari mu je ƙasar Ghana, inda mutuwar wani malamin makaranta a hannun 'yan sanda ya tayar da tarzoma a ƙasar.
Ƙwararrun likitocin gwamnati da suka gudanar da bincike kan gawar Albert Ojwang sun ce da alama an yi masa duka, wanda hakan ya saɓa wa ikirarin 'yan sanda na cewa shi ne ya cutar da kansa. Mutuwar Mr. Ojwang ta sake wato janyo fushin mutane akan yadda 'yan sanda kan wuce gona da iri wajen ɗaukar matakin wato tarwatsa masu zanga-zanga, wato masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a bara, abin da ya haifar da sabuwar zanga-zanga. Barbara Platt Osha ta yi magana da mahaifin marigayin, wato Mr. Ojwang Mashak, da matarsa Navina Oyango. Ga fassarar rahoton nata.
Mahaifin marigayin ya yanke jiki ya faɗi a ƙasa bayan an kama ɗansa, wanda ƙarshen lamarin sai dai aka ji labarin mutuwarsa. An tsare ɗan Mashek Ojwang Albert a makon da ya gabata saboda wani saƙon da aka wallafa a shafukan sada zumunta wanda ya soki lamarin wani babban jami'in 'yan sanda. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan an kama shi sai aka bayar da sanarwar mutuwarsa sakamakon raunukan da ya samu, kamar yadda ƙwararrun likitocin gwamnatin ƙasar suka bayyana. Meshak ya tafi ofishin 'yan sanda don karɓo belin ɗansa. Shin kun samu labarin rasuwarsa ne?
I came at 7 a.m.
Na zo da ƙarfe 7 na safe.
So shi yasa ka zo ofishin 'yan sanda domin ka biya kuɗin bayar da belinsa?
To see him, to talk to him on how we will process this document.
Eh, don yin magana da shi kan yadda za mu harhaɗa takardun don a sake shi. Muna da kundin tsarin mulki a ƙasar, amma tamkar takardar jarida ce da za a karanta gobe a manta da ita. Na ji abubuwa da yawa game da zaluncin 'yan sanda.
Abin da suke tambaya a yanzu shine ko za a yi wa iyalan marigayin Albert adalci. Tuni wani ɗan sanda ɗaya gurfana a gaban kotu. Shugaban ƙasar ya bayar da umarnin gudanar da bincike, kuma babban jami'in 'yan sandan da ake magana a kai ya koma gefe har sai an kammala shari'ar. Babu ɗayan waɗannan abubuwa da aka faɗa ya kwanta a ran matashiyar matar Albert Naminina har sai da ta ga gawarsa da aka yi wa dukan kawo wuƙa da ke a ɗakin aje gawa.
It was so heartbreaking, very heartbreaking. Actually, when we talked, he was like,
Ya kasance wani abu mai ciwo, abu ne mai cike da sosa rai. Gaskiyar magana kenan. Lokacin da muke magana, ya kasance kamar yadda nake cikin damuwa. Kada ku damu, kada ku damu sosai. Zan gan ku idan an jima. Ina tsammanin waɗannan su ne kalmominsa na ƙarshe, don haka ganinsa a ɗakin ajiyar gawa ya karya lagona.
Mutuwar Albert na zuwa ne kusan shekara guda bayan da jami'an tsaro suka yi gama da 'yan ƙasar da suka gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati.
Albert's death, it's an eye-opening to us because it has showed us some of the things that are happening in the cells that maybe we don't know.
Ina ganin ya kamata mutuwar Albert ta buɗe mana ido domin gano wasu abubuwan da ke faruwa a wuraren rufe mutanen da ake zargi da aikata laifi a ofishin 'yan sanda.
Kuna ganin mutuwar Albert wadda ta kasance mai ban tsoro za ta iya kawo sauyi?
Yes, if transparency is there, if you're actually told.
Eh, idan za a yi shari'a ta bilhaƙi da gaskiya, idan za a hukunta takamaiman mutanen da ake zargi da aikata kashe Albert, idan an kama su da kuma gurfanar da su a gaban shari'a, to lallai zai zama izina ga nan gaba.
Fasarar kalaman matar wato malamin da aka kashe a ƙasar Kenya, Nevnina Onyango. To idan muka koma Najeriya, al'ummar garuruwa fiye da 12 na yankin ƙaramar hukumar Zuru ta jihar Kebbi sun tsere zuwa wasu wurare inda suke zaman gudun hijira sakamakon hare-haren 'yan bindiga da ke addabar su. Maharan sun kashe mutum akalla 20 tare da yin awon gaba da wasu da dama, baya ga dabbobi da kayan abinci da sauran kayayyaki da suka kwasa a wani hari na baya-bayan da suka kai garin Tadurga da sauran wasu garuruwa, kamar yadda za ku ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yanzu haka dai jama'ar garuruwan da abin ya shafa sun barbazu a wuraren da suka ɗan samu tudun mun tsira, kuma ɗaya daga cikin mutanen garuruwan ya bayyana irin halin da suke ciki a inda suke zaman gudun hijira.
Yanzu dai gaskiya da muke a wannan wuri babu komi, kowa na nan da ya dogara ga Allah, duk abin da ya samu ya ci shi kenan, amma har yanzu dai babu wata mataki wanda aka ɗauka, ba wanda ya kawo taimako. Gwamnati bata kawo taimakon komi ba, mutane na cikin wahala.
Kana magana taimako, kamar wani irin taimako kuke buƙata?
Kamar irin wanda muke wurin hijira din, mutane sun taru ga makarantu da sauransu, sai a samu ko da abinci ne a kawo irin a bayarwa da mutane za su dan ci su abun ga, don kun mun baro gidajenmu babu abinci, kowa ya gudo ne iyakan kanshi, wasu ma ba su san inda yan uwansu suke ba, ko ruwan sha ma babu wanda ya kawo.
Hari na baya-bayan nan da ya tarwatsa jama'a ya auku ne a jiya, a cewar mutumin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa saboda dalilan tsaro.
Tunda suka shigo jiya misalin ƙarfe 5 har ƙarfe 1 na dare suna nan, sun shigo da bindigogi da masuna, akallan sun kashe mutum 22. Yanzu haka ba za mu iya gane sauran ba, amma dai wayanda aka iya an gano 22 ne.
An ce 'yan bindigan sun tafi da wasu.
Eh, sun tafi da wasu, amma ba mu iya gane ko mutum nawa ne, amma dai mutane ne da yawa.
To baya ga wannan fa?
Sun kwashe shanaye, sannan sun kwakwashe shaguna, suka ɗauke kayan mutane kamar irin biredi da su drinks dai haka nan, da shinkawa da abinci dai, duk wanda abincin da gasa ana sayarwa a shago sun kwashe, sun kwakwashe. Sa'an nan kuma sun kwashe gidaje, sun shiga da rumbuna sun kwashe, sun ɗauke kayan abinci a gidaje.
Wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga dai ta addabi garuruwa akalla 12 na yankin ƙaramar hukumar Zurun.
Akwai Goro, a sun kashe mutum shida wurin, akwai Zika, akwai Safety Eagle, akwai Tadurga, akwai Seme, akwai Kuntomo, akwai Dago Karkara, akwai Dombo, akwai Bere, akwai Tirse da sauransu.
To dama an saba kai muku irin wannan hari?
An saba kaiwa, amma wanga ta muni gaskiya. Don wanga ne aka shigo har aka wuto Tadurga aka ci wayannan garuruwan da na lissafa maka 12, wanda bai kai kilomita 15 zuwa Zuru ba. Da ko ba su taba masowa haka din ba.
To matakan tsaro fa?
Gaskiya sai a hankali, ba mu ga wani matakan tsaro wanda aka ɗauka ba.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Zuru game da wannan batu, amma bai amsa kiraye-kirayen da muka yi ta masa ta waya ba. Yayin da muka tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbin, ya ce mu bashi lokaci ya bincika ya kira mu. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba mu sami wani bayani daga wajensa ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To idan muka je jamhuriyar Nijar, kwamitin kare wato 'yan jaridu da ke birnin New York na Amurka ya sake yin kira ga mahukuntan Nijar da su saki 'yan jaridan nan biyu na gidan rediyon Sahara FM da ke tsare a Kolo ba tare da wani sharaɗi ba. Haka kuma kwamitin ya yi kira da a dawo da wato a kawo ƙarshen tuhumar da ake wa 'yan jaridar kan gudanar da ayyukansu. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin sanarwar da ta fitar ne ƙungiyar ta yi kira da a gaggauta sakin Hamid Mahmud da Muhammad Sani da ke tsare a gidan yarin na Kwalo tare da kawo ƙarshen tuhumar da ake masu kan gudanar da ayyukansu. Ƙungiyar ta kuma ƙara da cewa ya kamata a bar 'yan jaridu su riƙa ba da rahoto cikin 'yanci kan harkokin tsaro ba tare da fargabar 'yancinsu ba. Sanarwar ta ci gaba tana cewa tsawon lokacin da aka ɗauka na tsare Mahmud da Sani da kuma manyan tuhume-tuhume da 'yan jaridun uku ke fuskanta na nuni da irin haɗarin da ke tattare da kafafen yada labaran Nijar da ke yada lamuran soji. Su ma a nasu ɓangare 'yan jaridar sun fara martani kan wannan batu tare da kira ga gwamnati da ta yi ma 'yan jaridun adalci, kamar yadda Abdulkarim Anise, abokin aikinsu, yake cewa.
Wannan kason da aka kai su, mu wurinmu ba yi adalci ba. Saboda sai da aka tambaya wannan labari a komo a karyata shi a radiyon tamu, muka koma muka karyata, amma duk da haka kuma sai aka kai su gidan kaso. Daman kun san lokacin da aka kama su ma juju ya wanke su. Kenan mu sai mu ce a yi mana adalci, wannan bayan Allah a sako su koma cikin gidajensu. Abu ne da suka gani cikin kafafen labaru suka karanta, ba su ba suka rubuta shi, a gani suka karanta.
Ko a ranar 15 ga watan Mayun da ya gabata, kwamitin kare hakkin 'yan jarida na CPJ ya yi kira ga hukumomin Nijar da su gaggauta sakin 'yan jaridun uku ba tare da wani sharaɗin ba.
Kafin ƙungiyar ta yi Allah wadai da wani yunkurin gwamnati na ɓoyewa tare da hana bayyana duk batutuwan da suka jibanci tsaro. Sannan ta buƙaci hukumomi da su kawo ƙarshen gurfanar da 'yan jarida. Lamarin da ita ma ƙungiyar da ke sa ido kan aikin jarida cewa da Onimed Niger ta bakin Muhammadu Tahiru ta kuka da shi kamar haka.
Kowa san cewa ɗan adam yana kuskure. To sai mu a wannan zaman da muka yi da minista mun cewa waɗannan yara kuskure suka yi. Ya kamata a yahe musu kuma ba za su ƙara ba, saboda muna ga cewa ba su ƙware ba a bisa kan aikin kwa. Mutane yanzu suna ɗari-ɗari, 'yan jarida ma suna ɗari-ɗari, kuma mafi yawan da kawai a yanzu 'yan abi yarima a sha kiɗa ne fa, saboda sai dai kawai a yi gunguni a wuce, amma ba su hutuwa ƙarar ce ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba. Kuma su lokacin da suke wannan laifin, shi babban director general ɗin baya garin, shi kuma redactor and chef shi ma baya nan, ya tafi wani course wanda yake a nan Yamai. Ya kamata a hukunta su, eh, amma a ja musu kunne, bai kamata ba a bar su a gidan kaso kwanaki da kwanaki, wannan gaskiya bai yi ba.
A jamhuriyar Nijar aikin jarida na fuskantar babban ƙalubale a wannan lokaci, kamar yadda ƙididdigar 'yancin 'yan jarida ta duniya ta shekarar 2025 da kuma ƙungiyar 'yan jarida ta Reporters Sans Frontières RSF ta buga. A cewar rahoton, ƙasar Nijar ta kasance ta 83 a cikin ƙasashe 180 da aka gudanar da binciken, inda ta yi baya da matsayi uku idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Hakan yasa aka laye ƙasar ta Nijar cikin nau'in matsala wacce ke zaman alama ta ci gaba da matsa lamba akan kafofin watsa labarai.
Rahoton Shima Ila Isufu kenan. To yanzu kuma sai labarin wasanni, inda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na karawa da Al Hilal ta ƙasar Saudiya a gasar kofin duniya ta Club Club a ƙasar Amurka. Da nan kuma Manchester City ta doke Wydad Casablanca da ci 2-0 a gasar. Ga Umar Mikael da ci gaban labarin wasannin.
Hukumar kula da gasar Premier League ta Ingila ta fitar da jadawalin gasar da za a fara a bana, kuma wasannin za su fara ne daga ranar Juma'a 15 ga watan Agusta. Zakarin gasar Liverpool za ta fara kare kambunta a gida a karawa da Bournemouth ranar Juma'a, yayin da Manchester United za ta fara gasar da karawa da babbar abokiyar hamayyar ta Arsenal a filin wasa na Old Trafford. A bara, Liverpool ce ta lashe gasar a kakar farko da sabon koci Arne Slot ya jagorance ta da maki 84, yayin da Arsenal ta ƙare a mataki na biyu da maki 74. A gefe guda kuma, magoya bayan Man United ɗin ne ke kokawa kan yadda suka ce mahukuntan ƙungiyar sun ƙara farashin tikiti mafi tsada na shiga kallon wasanninta zuwa fan 97. Tikiti mafi tsada a Man United a kakar da aka kammala bai wuce fan 66 ba, kuma ƙarin na zuwa ne duk da rashin taɓuka abin kirki da suka yi a kakar. Ƙwararren ɗan wasan baya Sergio Ramos ya ci wa kulob ɗinsa na Monterrey ƙwallo domin ba shi damar yin candaras.